Idan ka kalli abin da su waɗanda muke cewa maƙiyanmu suke yi, wato su dilolin, ai da yaran nan suke amfani. Su suke bawa. Yanzu zai matuƙar wuya ka je gidan dila ka samu ya ajiye wani ƙwaya ko wani ganye ko wani makamancin haka a tattare da shi. Suna nisantar da kansu ne daga ainihin yaran da suke. So amma za ka ga yanzu irin kiosk ɗin nan da ake saisaida abun nan, da kiosk da gidajen matan aure ma, za ka ga matan aure, 'yan mata, duk ana amfani da su. Saboda haka wannan da muka nuna shine su karan kansu yaran da suka maida kansu suke ganin sun shigo cikin al'umma don su narkar da kasuwancin na waɗancan azzaluman mutanen. To su yanzu mun fara abin da ake cewa bottom up approach. Mun tinkare su, kuma da yawansu sun bamu bayanai, sun gaya mana wane ne yake sa mu, wane ne yake sa mu, duk sun bamu bayanai kuma muna nan. Idan ma kana ganin cewa in sun zo zaka ce baka san su ba, to mu ma muna da hanyoyi da yawa da za mu bi. Alhamdulillahi, shekara ta 10 ina aiki a ma'aikatar take bincike, kuma binciken nan mun yi shi mun samu nasarori, kuma za mu yi applying ɗin shi a wannan. Saboda haka wannan in tambayar ka a dunƙule shine, ina da ƙwarin gwiwan cewar wannan zai kai mu ga inda muke so mu je. Na farko dai zai bamu dama matasan da muka samu waɗanda su muka kalle su a matsayin victim. Victim shine waɗanda suke kamar waɗanda su ma cutar su ta yi, abin cutar su yayi. Za mu neman musu mafita a rehabilitation centers da muke da su a jihar Kano. Yanzu mai girma gwamna nake jira ya dawo daga unguwa, wanda zan ba shi rahoto na abubuwan da muka yi yanzu zuwa yanzu. Sannan waɗanda muka samu dilolin, don mun samu diloli yanzu, to su kuma waɗannan za su zama mana tsani, sannan bayan tsani za kuma mu tabbatar da cewar sun girbe abin da suka shuka.
Da dama a hukunci shine yake kawo tsaiko, wanda da mutanen unguwa sukan ce sun sa an kama, amma sai ka ga taƙaitaccen lokaci an dawo da shi, ko kuma a ce yaron wane ne shi yasa ko da ya ma tafi prison ɗin zaka ga ƙanƙanin lokaci yake ɗauka. Irin sanin da aka yi ma na haziƙi da kuma jajircewa wajen hukunta masu laifi, shin wannan ɗabi'a yaya za ta zama musamman ma a harkar shari'a?
In Allah ya yarda akwai canji. Gwamna bai kafa kwamitin ba sai da ya tabbatar da ya nemi kotuna. Na san in kana bin abin za ka gane cewar gwamna ya yi wannan shirin. To idan ko akwai kotuna waɗanda aka zama kamar tribunals ne aka kafa su don su yi wannan abun, to za su kwalliya za ta biya kuɗin sabulu. Kuma insha Allahu ta'ala yanda ake tunani su ma wannan abun ne yake ƙarfafa musu gwiwa. Meye ne in na tafi zan je in dawo. To yanzu za ka gani, za mu waiga za mu gani. Ai zuwa yanzu duk mutanen da muka ɗauka tun satin da ya wuce zuwa yanzu, akwai mutum ɗaya tak da ya fita? Babu. Saboda haka magana ce ake yi ta ba zai zama business as usual ba. Ba za mu bar wannan abun a ci gaba da yi ba. Sannan idan dokokinmu na ƙasa gaba ɗaya, dokar NDLEA ta tanadi tara, to kuma dokokinmu na jihar Kano wanda za mu iya amfani da su suma mu tabbatar da cewa an yi wa al'ummar jihar Kano adalci, su ma kuma suna da ƙarfin dokar da mutum wannan abin da yake tunani ya tara kuɗi ko nawa ne zai bayar ko kuma zai je ya karɓo yaronsa, to insha Allahu wannan karon ba zai aiki ba.
Akwai unguwannin da ake ganin suna da tsauri akan harkar daba. Shin wane irin shiri kuka yi domin tunkarar irin
To ai kai ma ka gani yanzu guraren da ake cewa ba za mu iya shiga ba, yanzu mun shiga Rekwa ko? To ai ce aka yi ba za mu iya zuwa Rekwa ba, mun shiga Rekwa kuma mun ɗebo mutane a ciki. Duk wani guri da aka ce yau ya gagara a Kano, so nake yi da izinin Allah kafin kwamiti ɗin nan ya wata ɗaya sai na shige shi. Idan muka shige shi sai mu gani shin wai gasken ne dama, saboda magana kake fita. Ina gaya maka ba wani mutum game da mutum da yake, ba wani mutumin da yake da fitina, yanayin fitina ka ce a ni kaɗai nake da ni ne mafitina mai fitina. Duk inda ka ji Sagudu, mai waƙa Auwalu Isa Bagudu yana cewa eh in ka ga Sagudu na tsayawa bai ga Sagudu na zuwa ba. To wannan shine magana ce kawai ta maybe I don't know, za ka ga cewa wani ego da suke da shi, ko dai la'alla dama an ce kaga yaro yana zagin ka to akwai babba a bayan shi. Ya la'alla ko ɗaurin gindi da suke tama da shi, duk yanzu wannan ɗaurin gindin ya zama eroded. In ka kalli tsarin da gwamnatin Kano ta ɗauka, al'ummar Kano take son wannan abin da ya samu al'umma shi take so a yi magani. Kuma wallahi wannan abin da nake, na farko dai ba wanda nake ɗaukar waya in ce za mu yi kaza ko za mu je guri kaza, babu. Ba wanda nake gaya wa cewar za mu yi kaza. Kai sanda za su fitan nan, Ina ganin ban fi uku ba muka san inda za a je. Saboda haka ba wani wanda za mu gayawa, kuma ba wanda za mu roƙe shi ko mu nemi fiat ɗin shi ko mu nemi leave ɗin shi da za mu je nan za mu kama wane ko za mu je gidan wane, babu. Za mu yi abin mu tsakani da Allah, ba sani ba sabo.
Idan an kama yaran 'yan siyasa?
A mun kama a yanzu, su zo mana. A yanzu ma mun kama yaran 'yan siyasa a yanzu da nake maka magana.
Kuma ba a kiran ku a ce ku saki?
To ga waya ta yi. Haba, in ka ce to wai a saki, a kira ni, waye zai kira ce me ka saki saboda me? To saboda su 'ya'yan amarya ne su wanda aka kama waɗanda ba su ba yaran 'yan siyasa, su ba mutane ba ne ko ba su ba 'yan Kano ba ne? Babu ɗaya ne kai. Wallahi bari in gaya maka, duk girman rigar mutum, na ƙara faɗi. Wani ya ce me yasa nake faɗa wannan magana, na yadda. Bari ka ji wani abu. Al'umma ce an raba mana ita biyu. Ni yanzu ga ni ina da abin nan, in an ganni shikenan, akwai abin da akwai treatment ɗin da bai kamata a yi min ba, za a ƙyale ni, an yadda. Amma idan mutum ya la'alla shi bai da abin hannu ko bai da abin duniya ko bai da mulki ko bai da wani mai mulki ko bai da san wani mai mulki ba, shikenan shi ya zama da taka kawai za a taka shi. To wannan ni shine kawai, ba wani ba cika baki nake yi ba. Ni abin da nake magana yau ɗin nan, wallahi tallahi wanda muka samu a cikin harkar nan, wallahi dukkan rigansa tare da yaran nan zan haɗa su. Wallahi na rantse ma da Allah, dukkan rigarsa. Kuma duk mutumin da ya shiga gona ta, in duk kada mutum ya tunanin wai zai fake da siyasa ya shiga harkar, babu kan ma mutum ya fara. In mutum ya san zai shiga harkar mu a cikin wannan, ya tabbatar yana da dalili da kwakwaran hujja. Amma mutum ya gani wai ni ɗan siyasa ya shiga cikin harkar nan, wallahi lazimu sai na shiga harkarsa. Muna yin wani abu ba da wasa ba, muna yi a yanda nake maka magana ka iya gane cewa abubuwan nan ni kaina sai da na shiga ciki sannan na san. Tun da nake aiki a baya ban taɓa tsammanin harkar shaye-shayen nan ta kai wannan level ɗin, har da in ka shiga ciki ka gani to dole ma abin ya firgita ka. Kuma dole irin musamman mutum iri na za ga cewa akalla abin yana zama yana sa ka zama a bit emotional.
A menene mataki na ƙarshe, musamman ma ga irin haɗin kan da kuka samu daga mai girma gwamna? Shin akwai wani ƙari da kuke buƙata?
A ƙwarai kuwa, mai girma gwamna ya ci gaba da ƙaro gudunmuwa, motoci a ƙaro, a ƙaro mana ambulance, a ƙaro mana duk. Zan gaya masa wannan ba shi nake kamar yadda ka faɗa dai, ina faɗa muku ne aƙalla ba za mu daina karɓa ba, ba za mu daina zuwa gurinsa ba, tunda gurinsa zan je. Amma sannan su kansu al'umma wanda duk za su tallafa wa kwamiti ɗin nan, ni ba bara nake ba, amma dai ni na san cewar abin da aka gaya min an ce kamar a kudanci duk irin waɗannan yunƙuri da gwamnatoci suna yi, za ka ga cewa philanthropists suna tallafawa. To yanzu ma ƙofa a buɗe take. Mu ba ma mu cika son ka zo ka kawo, gwamnati tana ba mu kuɗi, suna mana duk abin da za su yi mana. Amma yanzu kamar yadda na faɗa, an ce kamar yanzu maganar testing ɗin nan zai ci mana kuɗi da yawa. Kana maganar miliyoyin ɗaruruwa kayan testing ɗin nan. Kuma yanzu abin ya fara, misali yara mun zo mun ɗauko su, dukkaninsu ne musu interview wanda muka fara fita farko, duka ba wanda ya yarda cewa yana shan ƙwaya, duka ba wanda ya yarda cewar shi ɗan ƙwaya ne misali. Kuma gurin da muka je muka same su, dama cewa muka yi mu fara aiki a secretariat. Da muka je muka same su, akwai wanda aka samu ya maza ya shanye, shi ma sai da ya zama mana daga wannan asibiti zuwa wannan asibiti, daga wannan asibiti zuwa wannan asibiti. To amma da ƙarshe da muka zo muka yi musu test, sai kaga wani ƙwaya uku yana da nau'in kayan shaye-shaye uku, wani biyu, wani masu ɗaya yana jin guda uku ne a cikinsu. To kaga wannan matakin da muka ɗauka, kuma yanzu abin da muka ce za mu ɗauko, za mu yi deploying intelligence. Wannan da ka gani matakin farko ne. Akwai maganar masu sayarwa, har wanda ka gani wanda yake da chemist, wanda yake da patent medicine, wanda dukkan muna shirye-shirye a kansu. Yanzu al'umma su ga cewar eh tabbas an fa fara, ana kuma yi, kuma za a yi. Sannan kowanne na ce maka bottom line approach, za mu rinka escalating ɗin ladder ɗin a hankali a hankali a hankali har ta je level ɗin da alhamdulillah daga nan zuwa 'yan watanni al'umma su gamsu da cewa eh to gaskiya gwamnatin Kano ta yi namijin ƙoƙari kuma ta yi yunƙuri, kuma yunƙurin ya biya, kwalliya ta biya kuɗin sabulu.